Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki alalan gero kashi na 9. Allah ya sanya alkhairi, ni bana buƙatar komai a gurinka, ta bashi amsa tana murmushi. Nagode sosai Rumana, ki taya ni wa mahaifiyata biyayya, insha Allahu nasara ce a gaba, yi maganar yana wasa da hannunta. Shiru ta yi masa bata kuma cewa komai ba har ya kammala bayanin nasa. Gyara zama ta yi za ta kwanta, da sauri ya kamo ta tare da cewa wai bacci tun yanzu Rumana na? Yana mishi kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. In zo in taya ki baccin? Yayi tambayar yana wasa da hannunta. A'a, ba sai ka taya ni ba, ni na saba kwana ni kaɗai ai. To ba damuwa, kwanta ki baccin ki saboda ina so mu fita da safe ni da ke. Da ranar Sunday nake so mu je Abuja gaba ɗaya dan Samira gobe za su kai ta. Bata kula shi ba ya fice daga ɗakin bayan ya mata sai da safe. Koma ta yi ta kwanta tana saƙa da warwarar yadda za ta yi zama da kishiya da ƙananan shekarunta. Ko da gari ya waye, kamar yadda ta saba, bayan ta yi sallah ta nufi kicin don sama wa kanta abin da za ta ci. Tana tsaka da girkin ya shigo kicin ɗin, ya kama ta ya tsaya a bakin ƙofar. Ya kama ya tsaya a bakin ƙofar ya jingina bayan ya gami da rungume hannuwan nasa a ƙirjinsa yana duban ta yana murmushi. Tafiya ta yi za ta duka tana faɗin barka da asuba, da sauri ya ƙaraso gurin ta ya kamo ta ya rungume ta ta baya yana faɗin karki wahalar min da kanki maman twins, kuna lafiya? Ya faɗi yana shafo cikin nata. Murmushi ta yi tare da cewa lafiyar mu ƙalau, kunya ce cikin kunya. Kanshi ya ɗora akan wuyanta tare da cewa bayan ya kashe murya, me kike girka mana? Ba komai nake dafawa ba fa, ta bashi amsa tana ƙoƙarin kwacewa daga riƙon da yayi mata. Wannan rowa kenan Rumana, tunda ba a dafa da ni ba. Sakin da yayi ya fice zuwa falo don ya kalli labarai yana ta kammala komai ta zo ta wuce ta gaban shi zuwa ɗakin ta. Wanka ta yi sannan ta yi kwalliya, ta saka doguwar rigar ta mai sauƙin nauyi. Ta ɗan yi kwalliya ba mai wahala ba sannan ta feshe jikinta da turare, ta sako plate ɗin takalmi. Ta saka sannan ta nufo falon. Tana zuwa falon ƙamshin ta ya kai masa ziyara, da sauri ya waigo inda take. Samun kansa yayi da sakin murmushi yana mai binta da idanuwa. Gaban shi ta ƙaraso ta durƙusa ta ce ga abincin can na kammala. Miƙewa ya kamo hannuwan nata ya miƙar da ita tsaye yana faɗin mu je mu karya da sauri don bana so mu ɗauki rana mu je inda za mu je. Ko da suka zauna cin abincin sai santi yake yi mata tana murmushi har suka kammala. Ɗaki ta koma ta ɗauko mayafinta sannan ta ɗauko jakarta. Tana zuwa falo ta same shi yana ƙoƙarin zuwa ɗakin nata, yana ganin ta ya faɗa da murmushin sa yana faɗin kin yi kyau gimbiya ta, kamar a sace ki a gudu. Bata ce komai ba, haka ya sa hannu ya amshi jakarta yayi gaba, ta bi shi a baya. Motar ƙofar baya ya fita da ita gudun su Hajiya kar ta gansu ta ɓata masa shiri. Ko da suka ɗau hanya Rumana kallon shi kawai take tana son ƙarin bayanin inda zai kai ta, ganin ba hanyar gidansu yayi ba. Fahimtar hakan yasa yayi murmushi tare da kamo hannunta ya ce cikin gari za mu shiga, ki taya ni haɗuwa amarya lefe. Mai da kanta kan titi tayi saboda ta fahimci ba iya Hajiyan ce bata so ba har da shi uban gayyar. Ba iya Hajiyan ce bata son ta ba har da shi uban gayyar. Ko da suka isa supermarket ɗin hannunta ya kama suka shiga ciki. Kwandon turawa ya janyo har biyu ya bata ɗaya suka tura zuwa cikin gurin ya ce ki zaɓa mata kaya daga ₦1 zuwa miliyan 5 wanda kika san kowa zai so irin su. Gyaɗa kai tayi sannan ta fara jido kayan tana zubawa. Tam ta cika kwandunan da kayan na gani na faɗa, babu abin da bata sa ba sai da suka cika kwanduna guda huɗu da kaya na alatu. Ko fan da ƙananan kayan ciki sai da ta ɗauko daidai ita da takalma, a cewar shi size ɗinsu ɗaya da ita. Biyan kuɗin yayi sannan suka fito kai tsaye wajen siyan mota suka nufa, nan ma sa ta yi ta zaɓi wacce take so, aiko zaɓa ta yi ta darje duk a zuwan na amarya ne. Bayan sun gama address ɗinsu na Abuja ya bayar ya ce a kai masa ita can. Bayan sun fito gidan iyayenta ya kai ta da kayan abinci kala-kala da suturu wacce shi ya siyo musu. Bayan sun gaisa da Umma ya yi musu sallama akan zai dawo anjima ya ɗauke ta su tafi. Bayan fitar Ashraf, Umma jan Rumana ta yi ƙuryar ɗaki ta ce da ita cike da kulawa, Rumana ba sai kin ce mun komai ba, na san komai, sai dai ina so miki nasiha da ki ji tsoron Allah Rumana. Allah ba zai barki ba, ki yi wa mijinki biyayya, matuƙar kika saba wa mijinki Allah fa ba zai barki ba. Abokiyar zamanki kuma ki mutunta ta ku zauna lafiya. Mai gari ya faɗa mini komai na kuma fahimce sa. Tunda ta fara maganar Rumana take kuka har da majina, sai da ta ji Umman ta yi shiru sannan ta dube ta a tsanake ta ce cikin kuka mai tsuma zuciya, Umma bana son kishiya kuma gashi Hajiya ta sa an mini. Bana son zama da Ashraf, gashi kun sa dole sai na zauna da shi. Umma na rasa ya zan yi. Ta sake fashewa da wani kuka. Tausayinta ne ya cika zuciyar Umman dan har sai da kwalla ta tara a idanuwanta, amma ta basar ta riƙo ta jikinta tana cewa Rumana ke jaruma ce ko a cikin maza bare kuma mata. Komai in kika yi haƙuri zaki ci ribar shi, ki dage da addu'a, ba a san mai ciki da shiga damuwa, kin ji ko? Haka Umma ta yi mata nasiha da yan dabaru na mata har dai sai da ta samu ta lallaba ta. A ƙarshe ta ce Kar ki yadda wata ta ƙwace miki miji, kin ji ko? Sun jima suna tattaunawar su. Rumana sosai ta ji daɗin bayanin Umma kuma ta gamsu da komai da ta faɗa mata. Yini sosai ta yi a gidan nasu. Tuni aka fara shirin ɗaurin aurensa da Samira ya kan kama, tunda za a ɗaura a can Abuja ne, kasancewar gidansa a can yake ita da iyayenta. An kai laifi ba ƙarya gidansu Samira kamar yadda Hajiya ta buƙata. Kana daga bisani aka dawo shirin biki. Kuɗi Ashraf ke badawa ba na wasa ba tunda satin bikin ya shigo. Mai gari sosai yake masa nasiha akan yi adalci a gidansa don wanzar da zaman lafiya. Ya so tafiya ranar Sunday amma hakan bata samu ba, a cewar Hajiya sai dai ya jira a tafi da 'yan ɗaurin aure. Hakan bai masa daɗi ba don bai so hakan ba. Sai yake ya je da rumanarsa asibiti a can a duba masa ita da kyau da a bincika masa abin da yake cikin nata, amma Hajiya ta hana. Dubban jama'a ne suka taru a ƙofar gidan mai gari don tafiya wurin ɗaurin aure. Ashraf don tafiya wajen ɗaurin aure. Ashraf ko yana cikin gida gurin Rumana yana ta rarrashin ta, yana taya ta kimtsawa saboda cikin ta tsoho ne, komai sai a hankali take yin sa. Sai da ya sa mata kaya da kanta sannan ya yafa mata mayafi bayan ya zura mata takalmi, hannunta ya kama suka fito falon tana tafiya da kyar. Hajiya ce ta banko ƙofar ta shigo a ranta a ɓace wanda sosai ta ba su tsoro. Maza ka je ku tafi mana, ka bar mutane a ƙofar gida ana ta jiran ka, ta faɗi haka tana hararar Rumana da ke tsaye sunkuye da kai. Fitar da za mu yi kenan Hajiya. Dan a ta fitar daman za mu yi Hajiya, daman dan a tafin ne ai yanzu muka fito. Bata amsa ba yana gyara wa Rumana tsayuwar mayafinta a jikinta. Kai kaɗai zaka tafi, in ya so daga baya aka yi ta, amma wallahi ba za ku tafi tare ba, ka zo ka wuce ku tafi. Rumana kuka ne ya ƙwace mata na takaici a gurin ta zame ta zauna. Shi ko Ashraf ya ma fita damuwa, bakin shi har rawa yake wajen faɗin, Hajiya Rumana ba ta da lafiya kuma gurin aiki na ba za su ƙara bani hutun in dawo nan kusa ba. Me yasa haka ne Hajiya? Yarinyar nan fa babu abin da ta yi miki, wallahi ba za ku tafi tare ba. Ta ɗauke maka hankali daga kan amarya, ni kuma ba ni ce na haife ka, idan kuma ba ni ce na haife ka ba sai ka tafi, sai ku tafin tare. Tana kaiwa nan ta juya ta ficewar ta. Ashraf sosai ran shi ya ɓaci, ya marasa me zai yi dan ya ji daɗi a zuciyar shi. Zuciyarsa zafi take yi masa ga sautin kukan Rumana da ke sake hargitsa masa tunani. Kusa da ita ya je ya zauna ya kamo ta, aiko shigewa jikinsa ta yi ta sa sabon kuka mai tsima rai tana faɗin, kar ka bar ni a nan, wallahi tsoro nake ji, ka tafi da ni. Rungume ta yi a jikinsa ya rumtsa idanuwan nasa, tausayinta na ratsa ko ina a jikinsa, ya ce a raunane, zan dawo in tafi da ke Rumana wani satin, ki yi haƙuri kin ji ko dan Allah. Hajiya ta yi rantsuwa, ki yi haƙuri ki daure ki taya ni mata biyayya. Na fi ki damuwa da rashin tafiyar mu tare. Kin ji ko? Ji nake yi kamar wata babbar asara ce zan yi, dan Allah ki daina kukan nan. Naji, amma ka kai ni gidanmu in zauna a can dan Allah, ta faɗi hakan a maraice. Darajar mace ɗakin ta Rumana, ki yi haƙuri ki zauna a nan ɗin. Sati kamar yau ne zaki ga na dawo na ɗauke ki. Duk yadda ta so ya amince, kin yarda yayi, ya rarrashe ta har ta amince masa. Yan mazan kuɗi ya ajiye mata masu mugun yawa gami da wayar shi guda ɗaya, ya cire security ɗinta ya nuna mata lambar shi da kuma yadda za ta kira shi. Sai da ya nuna mata komai sannan ya tashi ya tafi. Suna waigen juna yana gama ficewa daga falon ta kife a gurin tana kuka mai tsima zuciyar mai saurare. Ga mararta da ke mata wani irin mahaukacin ciwo. Da ƙyar ta samu ta rarrafa ta miƙe ta shige ɗakin nata saboda ciwon da marar take mata ba na wasa ba ne, duk sanyin esin da ke ɗakin ita gumi ne yake karyo mata ta ko'ina. Kiran sunan Allah take yi, idanuwanta na zubar da ƙwalla, wayarta ta lalubo wacce ya bata ɗazu ta fara neman namba ɗin shi, cikin sa'a ko ta danna kira. Ashraf da ke zaune a bayan mota yayi tagumi hannu bibbi, abin duniya ya dame shi. Ko da kiran ya shigo bai tsaya duba ko waye ba ya katse kiran. Kiran shi take yi tana kuma ƙara kira yana kashewa ba tare da ya san ita ce take kiran shi ba. Ƙarshe ma kashe wayar yayi gaba ɗayanta dan kiran da ake masa ya fara damun sa, dan ya san ƴan Allah ya sanya alkhairi ne. Rumana kuka ta rushe da shi ta koma kiran sunan Allah kan ya taimake ta. Ta yi kukan, ta yi kukan, ƙarshe ma bakin ta ya rufu gan ba ta iya cewa komai sai shure-shure da take yi. Ashraf sun isa Abuja ƙarfe 3 na yamma kuma a lokacin aka ɗaura aurensa da Samira. Bayan an kammala ɗaurin aure nan aka shiga gaggaisawa da jama'a, kowa sai murna yake taya shi, shi dai ransa a ɓace yake. Walima aka yi a harabar gidan na su Samira kamun amarya ta buƙaci ganawa da ango, saɓanin shi angon da ya buƙaci ganawa da ita. Su Haisam da suke gurin dan Habu ya sanar da su batun auren na yayan nasu kuma ya ba su adres sosai suka yi mamaki lokacin da saƙon na Samira ya iso kunnen su daga bakin ƙawarta. Tsakin da Ashraf ya saki a gurin ya fi 100 dan ya tsana rashin kamun kai a gurin mace. Takawa ya isa sifrum ɗin da aka ce ya je ɗin, ko da ya shiga a zaune take ta ci ado kamar ba gobe. Masha Allah, Samira tana da kyau kuma kwalliyar ta yi mata kyau ba na wasa ba. Dan sakin fuska yayi ganin ita ma sai murmushi take masa. Kan kujera ya je ya zauna, tasowa ta yi daga kujerar ta dawo inda yake zaune. Wai ya kalle ta ganin yadda take wani nanike masa. Murmushi ta masa.
Ta kwantar da kanta a gefen kafaɗar shi tare da cewa cikin siririyar murya, "Na ji kuna shirin tafiya ne, shi yasa na nemo ku mu gaisa. Tunda na zo ba mu haɗu ba sai yau." Zame kafaɗar shi yayi da dabara ya ce yana duban agogo, "Eh wallahi, sauri muke yi mu samu sallar la'asar a jam'i. Ya kike?" "Lafiya lau mijina, kai fa?" Murmushi yayi a taƙaice tare da cewa, "Lafiya lau, to ni zan wuce, jira na ake yi," ya faɗi game da miƙewa tsaye. Aiko ba kunya ta miƙe ta rungume shi tana faɗin, "Sai mun haɗu a gidanmu kuma." Bai san ba ita baya son ya ba da ita, shi yasa ya rungume ta shi ma a jikin nasa yana ɗan dukan bayanta tare da cewa, "Shikenan, sai mun haɗu." Sakin da ya fice daga ɗakin yana mamakin dalilin da yasa bai ji komai ba da ya rungume ta, saɓanin Rumana wacce bata ma kai ta ba, amma ko idan ta ya kalla sai ya ji wani irin yanayi a jikinsa. Cikin abokanansa ya koma, nan ko suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba, ganin jan bakin Samira a cikin rigar shi. Duk yadda ya so kare kansa sun ƙi daina zuriyarsa, hakan ne yasa da su, "Idan ma abin da ya fi jan baki kuka gani, ai babu komai, matata ce wanda ko ubanta ba zai tambaye ni ba a san hakan ba," ya faɗi hakan cikin fushi. Aiko suka sa masa dariyar ganin za su haukata shi ne yasa ya yi musu shiru ya ƙyale su. Don haka sa gadi sa bari ma. Gidan Haitham suka je dan gidan Ashraf ɗin cike yake da 'yan biki da ke ta faman gyara shashin amarya. Har dare yana can, sai bayan sallar isha'i misalin ƙarfe 9 suka rako shi gida. Bai buƙaci su kai shi wajen amaryar tashi ba. Don haka sallama suka yi masa suka tafi, shi kuma ya shiga hannunsa riƙe da tsarabar da aka yi ma amarya. Rumana tun tana iya motsi har ya zamana ta gaza ko ɗaga hannunta. Sannan jini ya balle mata ita kaɗai a ɗaki har Allah ya sa ta haifi bakwainin ɗanta wanda sai shishshura ƙafa yake yi, sanyi ya masa yawa tun da ransa har sai da ya rasu. Duk akan idonta hakan ta faru, wanda baƙin cikin hakan ne ya sa ita ma ta sume. Ko da ya shiga cikin ɗakin nata, zaune take gefen gado ta ci uwar kwalliya har ta gaji da haɗuwa. Daidaitin hannunsa ya ajiye sannan ya zauna gefen gadon nesa da ita ya ce, "Ina miki barka da zuwa Samira cikin rayuwata." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa har da fari da idanuwa sannan ta ce, "Na gode mijina. In baki sani ba to ki sani ina da mata wacce nake matuƙar santa, tana can gidan iyayena. Aure na da ke kaddara ce daga Allah wacce na amshe ta hannu bibbiyu, don haka ina so ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya ke da ita." "Mu zauna lafiya? Mu zauna lafiya ni da ita? Ka san me kake faɗa kuwa? Kaga duk labaran ku babu abin da ban sani ba, don haka kuwa ka sauya tunani, kama daina wannan maganar, kaka ɓata mini dan Allah raina." Ta faɗi haka ranta a ɓace. Ɗago ido yayi yana ƙare mata kallon uku saura kwata sannan ya ce, "Kushe ta yana nufin kin kushe zaɓi na ne. Baki kuma ko da wasa baki kuma kama kafar Rumana a gurina ba, kuma in dai zama na zaki zama a gidan nan dan ni ne, to wallahi sai kin zauna lafiya da matata, kin dai ji na faɗa miki. Wannan dare a gunki yake daren amarci, a gurina kuwa dare ne na biyu wanda na jima da yin shi da Rumana ta." A barikin ta bashi amsa a fusace. Kwashe ta yi da mari mai gigitarwa sannan ya ce, "Barki ai alalan gero ce, mu ta mu ta yi kyau. Ni bana ɗaukar raini, ki iya bakin ki." Yana kaiwa nan yayi sa kai ya ficewarsa daga ɗakin, ya nufi nashi shashin ranshi a matuƙar ɓace. Ko da ya je ɗakinsa sai huci yake yi, wanka yayi hau gado sannan ya kunna wayarsa don ya kira Rumana ya ji lafiyarta. Mai saurare, nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.